Idan Juma'a da Idi suka haɗu, to babu buƙatar ka yi sallar Juma'ar ma, kai har azahar ma ba za ka yi ba. Cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, sai dai amma idan ka so za ka iya yi. Duba da gabatowar sallar Idi da ake tunanin za a yi ta ranar Juma'a, shine muka je muka tsakuro muku wannan ɗan takaitaccen audio na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, inda ya fito ƙarara ya yi bayani kan cewar idan an yi sallar Idi babu buƙatar sai ka yi Juma'a, haka azahar ɗin ma ba sai ka yi ta ba, inda ya kafa hujjojinsa ya kuma ce babu wani nafsi da ya tabbatar da cewar idan ba kai sallar Idi ba, idan kai sallar Idi ba kai sallar Juma'a ba, to sai ka yi azahar. Babu wani nafsi a cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. To mai sauraro, kafin saka maka wannan ɗan takaitaccen audio nasa inda ya baje hujjojinsa, domin dai kun san ba wani malami da zai yi magana ba tare da ya tanadi hujja ba, musamman ma irin waɗannan maganganu da suke iya tasha ya mutsa hazo. To muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin sahihan ingantattun labarai da kuma bidiyo da audio na malamai. To mai sauraro, a yi sauraro lafiya ga shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin tare da hujjojinsa na cewar idan kai sallar Idi babu buƙatar sai ka yi Juma'a, haka ma azahar ma ba za ka yi ta ba. Ai sauraro lafiya.
Idan Juma'a da Idi ya haɗu, kamar yau ɗin nan kenan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sauƙi, ya ce duk wanda ya je sallar Idi ba sai ya yi Juma'a ba. Amma wanda yake so shi da kansa da neman lada, in ya je bai yi laifi ba. Amma ko da wasa kanka ya je ka zargi wanda bai san Juma'a ba, bai azahar ba, ka ce ya yi laifi. Ba Juma'a ba azahar, ba Juma'a ba, ba Juma'a ba azahar, sai ne sai la'asar. Idan mutum ya ce maka ai azahar, ya ce ka ina ne manzo Allah ya ce azahar? Idan kuma ya ce maka to ai ba ce bai yi ba, ya ga an faɗa bai yi ba, ai rashin ruwaitowa ya nuna bai yi ba. Don abin da aka ruwaito manzo Allah shi ne addini, abin da ba ruwaito ya yi ba, ba addini ba ne. Sannan sahabi da Abdullahi bin Zubair ya yi sallar Idi a Juma'a a Makka, ya yi sallar Idi, shi ne limami, ya yi sallar Idi da zo Juma'a ba, har sai sallar asar ya fito, sai kai karar da zuwa da Abdullahi bin Abbas, aka ce ga limamin mu ya yi mana sallar Idi, yau kuma ranar Juma'a ya ki fitowa. Abdullahi bin Abbas yana buɗan bakin ce ya dace da sunna, ya dace da menene? Da sunna. To yau wani malami ya ce maka ah to ai Abdullahi bin ba ce ya yi azhar ba, sai ka ce bai yi ba, don ya yi da sai an da an ruwaito. To abin da aka ruwaito shi ne addini. Saboda haka nan abin da aka ruwaito an yi shi ne addini, amma abin da ba a ruwaito ba, wannan ba addini ba ne. To mu ba a ruwaito ba cewa Abdullahi Zubair ya azhar ba, in kuma ka ga wurin kawo mana da kuma maza na ce ya yi sauƙi ba za a yi Juma'a ba, da ce azhar ba, in ya yi kawo wurin ko hadisi mai rauni kawo wurin. Saboda haka akwai malamai da suke rikitar da mu, kuma suna amfani da rashin karatun mutane suke kawo irin waɗannan abubuwa. Abin da maza bai yi ba, bai ci a yi ba, ba addini ba ne. Abin da sahabi bai yi ba, bai ci a yi ba, ba addini ba ne. Saboda haka mu yau ba Juma'a ba azahar, za mu je mu yanka naman mu ci.
To fa, turka-turka kenan mai sauraro, bayan sauraron audio na shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, inda muka je muka kwakulo muku shi wannan odiyon nashi yayin wata sallar Idi ce da ta zo a ranar Juma'a, sallar babbar sallah kenan, inda ya gama sallarsa ya kuma huɗuba, har ya tsokaci ya ƙarin bayani, ya ce a yau su dai babu sallar Juma'a kuma babu azahar. Duk wanda ya yi Idi ba buƙatar sai ya zo sallar Juma'a, kamar yadda kuka ji dai daga bakin Dr. Idris Abdulaziz ɗin. Sai dai kuma maganganun sun fara ɗaukan ɗumi da kuma sabon yanayi, domin da mutane da yawa dai ba su ji hakan ba kuma ba su tabbatar da hakan ba. Jama'a da yawa dai sun tafi akan cewar daren da aka zo Idi, in dai ranar Juma'a ce, to kana da zaɓi ka je kai sallar Juma'ar ka, amma ba lallai sai ka yi ta ba A cikin jam'i za ka iya yin azahar, kamar yadda dai wasu malaman suka yi ta bayani kuma suka faɗa. To sai gashi al'umma kuma sun ƙara jin wani abu na daban. Duk da dai mun san a cikin addinin Musulunci babu wani abu sabo, dukkan wani abu da aka yi an riga an yi shi ne tun da daɗewa, sai dai ilimin ne yanzu yake ƙara fitowa. Kamar yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya kafa misali, ya ba da hujja, inda yake cewa a kawo mai wani nafsi inda aka ce an yi azahar ɗin, manzon Allah ya yi azahar, sannan ya ƙara kafa hujja da wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mai sauraro, wannan dai al'amari ne da ya shafi masana kuma malamai, inda babu wani fili da ya kamata ka fito kai magana in har kai ba malami ba ne. To ba daban haka ba sai mu ce za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. To amma dai za mu ci gaba da kawo muku maganganu na malamai bisa yadda ake ta hasashen za a yi sallah a ranar Juma'an nan mai zuwa. To muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. Ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya yi wa malamanmu albarka, ya ɗora su a kan turba ta daidai. Allah ya guji son zuciya a cikin zukatansu. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin manyan sahihan labarai nagartattu wanda kuma babu shafcin gizo a cikinsu, da kuma maganganun malamai da sauran batutuwa dai a cikin wannan ƙasar tamu da ma wajen ƙasar tamu. Mun gode, a huta lafiya, bisalam.